Ai to ai fasara mana, to sai me? To a da Najeriya mun to ke cikin shi. Ai fasara Sarkin Kabin Argungu yayi daidai, ya faɗi abin da ya kamata ya faɗi, ya kuma gama nashi. Yanzu ko ga Allah bai da komai, bai da laifi, ya rage gare mu. Dole mu kare kanmu. Baiwa musulunci, kana musulmi ka zama kamar wawa, sai auratayyar mata muke mun aje su gida, sai tara iya da ba mu ɗaukar nauyin su, mun zama sakarkaru. A tada hili a gari mu saye, a tara gina mu je mu gine. Baka da koyi kanyan karago a gidanka. Sallah ya wuce, kana gani kana jin abun kunya, sai ga magidanci ya zo ya ce, "Don Allah ka auro min ayyuka gidan makwabta." Komai ba mu da shi. Dole mu sai makamai malam, dole mu kare kanmu. Abin da ya ce shine gaskiya, babu solution to our problem. Dole mu ne mu kare kanmu. Kuma ina jira in ga wanda ya ce Sarkin Kabin Argungu yayi laifi, mai mashi addu'a, mai mashi alƙunutu da mai mashi alfatan Allah ya tozarta shi da zuriyar shi. Abin da Sarkin Kabin Argungu ya ci ne daidai, kuma arewa haka ake so. Kuma su gama gwamnatin gaskiya. Tinubu wallahi bai kare mu, wallahi ba mai kare mu sai Allah. Wannan abu ne faɗi ya daidai, muna tare da shi.
Ka ga yadda abubuwa suka canza kwanan nan. Tun bayan sallan nan an sace general na soja, tsohon general. Ga shi har yau Asabar ɗin nan an fito da matar shi da shi suna jawabi.
Sosai.
Ga wannan wanda aka nuna bidiyon shi, yan ta'adda sun sare mai kai.
Ga wanda ake fyaɗe da ita.
Wanda ake fyaɗe da wannan abu, ya kuke kallon shi?
Masifa ne kawai, ƙarshen duniya ne ya zo. Da kuma arewa na ga maka wannan abun na ta faruwa na so mu zauna mu gyara kanmu. Wannan in an gada maza a bar abun nan.
Yanzu gwamnonin nan sun kasa kenan.
Sun dama ba su iya komi. To ai abin da damu gwamnonin mu kawai 2007, 2027 kawai shine kaɗai gaban su. Babu abin da gaban gwamnonin arewa sai election. Wallahi babu ruwan su da aka kashe kowa, babu abin da ya dame su. Amma ka dubi yanzu Yarbawa yanzu suka fito suna zanga-zangan yara da kama.
Na Oyo.
To na nan wa nawa aka kama? Ba iyaka. Waye zo ko jaje an zo mana arewa, ba mu kai mana jaje ba. Kaka manta nasu akwai ran da aka yi wannan abu ana hayan Birnin Gwari, aka kashe 'yan sanda da sojoji wani 18. Ran nan ne Buhari ya je birthday a Lagos. Birthday ya je a Lagos.
Amma yanzu menene makoma arewan ga gaba ɗaya, tunda Gwamnonin arewan su 19?
Makoma ma Allah. Ba su iya komi. Mu tsaya yanzu mu zaɓi wanda muka taba. Dukkan mu arewa duk mun san wanda zai yi mana gaskiya. Ai mun san, ai zaɓe za a yi. Kai ka san wanda ya kamata ka zaɓa. Ai ko bai da kuɗi mu zaɓe shi, ba batun maganar party. Wallahi malam, na wannan ƙuri'a namu shine raƙin mu arewa, shine kaɗai daga mun arewa.
Amma ai zaɓen ma kaga yadda ake yi.
Eh, baka azzalumai ne. Eh, mun tayi.
Da yaji.
Shi nan zai gyara.
Canza muku zaɓen.
Sosai kuwa. Mun ga yadda nake gaya maka ka mu har interview din ga da na ɗauka ADC, wallahi sai na ɗauka ADC ta zo kamar wata mai zaya ne, fatin da ya kamata, fatin talaka ne, fatin adalci.
Ta zo ce.
Sai gashi ko Fir'auna bai abin da aka yi ba. Fir'auna ma bai taɓa yi abin da aka yi a Kwantagora ba. Wanda bai ci ƙuri'a 10 ba aka ce ya ci ƙuri'a 9,000. Da hankalinmu aka yi shi a Kwantagora. Ko mutanen duk suna nan, kuma dukansu ba wanda isa ya je gonan shi a Kwantagora, wallahi babu shi.
Saboda me?
Saboda jin tsaro. Ba wanda isa duniyan ga ya bakon gidan shi, wallahi ƙarfi tana da duk wanda suka wanga zalunci. Amma shi ne zai wanga zalunci, shi zai dawo na cewa wai walahin Tinubu ne. Ga kai bakin azalumi a gidanka, ka kasa conducting simple party primaries.
Na'am.
Eh.
Mu dawo jihar Niger. Ya kake kallon gwamnatin nan ta shi manomin gwamna?
Manomin gwamna.
Abokinka ne.
Manomin abokina ne, yanda nake abokina ne, a kullum ina mashi addu'a. A wallahi addu'a nake mashi saboda na san abin da ke wurin nan. Ban taba zama gwamna ba, kuma Allah ya da an mutu ba zan taba zama gwamna ba.
A'a, ka sani.
Ban fata Allah ya sa ai wannan ai ban su masifa ne. Ai ko kansala ban fata in koma ga Allah in yi shi. Inda nake nan ina dan buga buga na dan je dan kiss ina dan cito ya ishe ni. Amma manomin gwamna na ban tausayi. Tausayin da manomin gwamna bani bai taɓa tausayi ba sai shekaran jiya da jiya da aka yi wata baiwa Allah, ina ganin ko wuce ce, tana magana Zaren Bunu ne a don program Zaren Bunu, tana faɗin sai gashi ana wai ana ta mai da mata da martani, ana ta mai martani ne ko?
Eh, an ce kaman ko ta yi rashin da'a, ta gaya
ta yi ma gwamna daidai. Gwamna Bago abokina ne, kuma na san Bago sosai tun muna jami'a, na san Bago, kuma Bago ya san na san shi. Kuma wannan matar ta yi magana, wallahi masoyayya Bago ne, domin duk wanda ya fito yana kare Bago.
Amma su masu magana cewa bata kyauta ba Sun ce ya kamata ta bashi shawara personal.
su ne azzalumai, su ne. Ƙarya suke yi.
Ba a media ba.
Wa zai ga gwamna? Ƙarya suke yi, su ne azzalumai.
Kana nihin ba iya ganin shi a bashi shawara?
Ta baka ganin gwamna dama.
Ta ina ga gwamna ka ba shawara? Ina ya gwamna ga lokacin ganin ka?
A wai ana nihin ka wata hannun dan majalisa.
To ai babu dan majalisa zai iya ganin gwamna to ai.
A dan majalisa din.
Gwamna is a busy man ai. Ai gwamna is a busy man. Ko kaga gwamna bai wace gwamnan ganin ƙarshe minti 2, 3, yana da schedules da yawa akan shi. Ka gane wannan abin da ta faɗi ta yi daidai, kuma gwamna ya sani cewa wallahi masoyiya ce, ta taimake shi, ta gama nata, sai ya zo ya zauna. Misali yanzu Malam Nasiru, mutum ne ya ce Rege baka da kirki, Rege kaza kaza, ba yi makiyin ka ba ne fa. Zama za ka yi kadiba abin da ya faɗi gaskiya ne. Duk abin da matan ga ta faɗi kan gwamna, wallahi ban ga ta kuskure ko guda ba. Babu azzalumai sai wanda daga sun zo kare gwamna. Nace ku ne bakin azzalumai, because a lahira ba ku kare shi.
Ba makarraban shi ba ne.
Ta ai matsalar ki ne, shi ya cuce mu da lokacin gwamnatin Habu Lolo. Na gidana ne, duk duniya ba wanda Habu ya taimaka iri na. Duk duniyan nan, duk duniya, duk Najeriya, duka Habu ya biya mi kuɗi da zama lauya. Amma na kasa ganin Habu yana gwamna. Ba a bari ka gan shi yana gwamna. Abin da ya kamata, saboda munafuncin mu ya kare gwamna.
Shi yanke cewa kar a gan shi.
A muna mutane ta ai mutanen ba su ma bari ka gan shi domin ba su so ka bashi ma shawara.
To amma ba ka ga akwai bambanci da Bago da Habu?
Akwai bambanci.
Bago, ka duba yanayin shi ma a zahiri ma haka.
Bago dan zamani ne.
Yana bugun mutane.
Bago dan zamani ne. Bago dan zamani ne, kuma ta yi daidai don ta faɗi kurakuran gwamna, ba ƙiyayya ba ne. So ne inda ta yi shiru ta ƙyale ta kuma tana zagin gwamna gehe, Allah sai ya tambaye ta. Ta gama nata, yanzu ga kai da ka zo ka kare gwamna, sai Allah ya tambaye ka ina dalilin ka kare shi, me kai mashi da kare shi. Gwamna, na ji ana ta magana wai an ba da SSA, an ba da wani sakarkaru, suna magana ba in gwamna ya ba da SSA kuɗin shi ne. In gwamna ya ba da SSA, to sai me? To sai me? Ba kuɗin shi ba ne ai.
Amma ina zuwa.
Amma taimakon da taimaka gwamna shine ana da matsala, tsaya, an ce kaza, an ce kaza, gwamna ya diba da gaske ne shine so. In ba da gaske ba ne, sai ka aje shi gehe. In abin ta huɗu akwai ƙarshen gaskiya, sai ka gyara.
Amma kai masanin doka ne. Yaya doka ta tanada wajen baiwa gwamna shawara ko faɗa mashi magana?
Su ne wata majalisar mu.
Ito ai me yasa bata bi ta hannunsu ba?
Duka ɗan majalisar Niger ba wanda isa Najeriya kaf arewa ba ɗan majalisar sai je ga gwamna, babu shi duk arewa Najeriya. Saboda yan dukkan su ba mu iya gwamna ba gaya ma gwamna abin da ya kamata gaya ma gwamna. Na ba taɓa hira da kai da cewa yan majalisa ya zo gidan gwamna, ina ruwan majalisa zuwa gidan gwamna? Me kai ka zuwa gidan gwamna? Me kai ka zuwa buɗe ma? Me kai speaker gidan gwamna? Ka ga min dalili.
Ba aiki yana
baka da baka da aiki, baka da business da shi.
Ana iya kiran su wani taro.
Baka isa ba. Ba wannan doka duniya ba isa a kira ka ba. Abin da kaɗai za a kira ka guda ɗaya ne, ran da zai sa maka hannu a doka. In kun yi doka zai sa hannu, speaker ko clerk za ku je wurin shi da commissioner shari'a a sa doka hannu. Baka da business. Amma saboda yanzu ga 'yan siyasa mu, na baka labari da cewa ba 'yan siyasan, babu ɗan majalisar jihar Niger ko a Najeriya ko Arewa da zai kalli gwamnati ce gwamnati kai kuskure, saboda in ya ce haka nan ba mai bashi ko sisi. Kuma jama'an shi mu kenan ba mu zaɓen shi sai ya ba mu kuɗi. Dole suka bar aikin su na majalisa suka kuma suna hawa da gidajen gwamnati don su samu kuɗi. Babu ɗan majalisa Arewa da isa daga gwamnan shi ko Kebbi ko Sokoto ko Zamfara ko Neja ko Kaduna ya ga gwamna ya ce, "Gwamna, mutane na cikin kunci."